ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Mutuwar da za a yi maka ka ji ciwo, an wa manzo Allah irinta. Duk wani naka da zai mutu ka ji ba daɗi, irin na manzon Allah ya mutu. Na farko, bai ga mahaifinsa ba. Tun kafin ya zo duniya Allah ya ɗauki ran mahaifinsa. Da haka irin marayan nan da ake cewa wanda ma mahaifinsa ma bai ma ga haihuwarsa ba. Sannan na biyu, bayan shekara 6 da haihuwarsa mahaifiyarsa ta rasu. Kaga ya zama cikakken maraya. To cikakken maraya kuma ba shi da wa, ba shi da ƙani, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa wacce suke uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Shi kaɗai tallin tal, ƙwallin ƙwal, tilo gade bago aka haifa. Duk wanda ya ce ma shi ƙanin annabi ne, ƙarya yake yi. Wacce ta ce ma ta ƙanwa annabi ce, ko uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da annabi, ƙarya take yi. Babu shi ta a duniya, babu wannan a duniya, duk da haɗuwar malaman tarihi. Annabi ba shi da wa, ba shi da ƙanwa wacce suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Shi kaɗai ne ƙwal a wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa, ko mahaifin da mahaifiyar suka ƙare. Kaga maraici uku, ga rashin ‘yan uwa na jini wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ga mahaifi ga mahaifiya, sai ya dawo hannun kakansa. Da kun sai yadda kaka yake nuna ɗa soyayya, shekara 2 rak a hannun kakansa sai kakan ya rasu. Sai koma hannun amminsa. Kun ga ya ga rasuwa nawa? Ta mahaifi, ta mahaifiya, ta kaka. Ya zo ya tafi ya shekara 25 ya aure. Matar da ya fi so a duniya wacce ta nuna masa ƙauna, sun zauna shekara 25, ita ma ta rasu. Amminsa da ya nuna masa soyayya ta ɗabi'a da kishi, Abu Ɗalib, shi ma ya rasu. Sannan ‘ya'yansa Alƙasim ya rasu, Abdullah al-Mulaqab bi Tayyib Tahir ya rasu. Kaga ya ga rasuwar mata, ya ga rasuwar ɗa, ya ga rasuwar mahaifi da ta mahaifiya da ta kaka da ta mata. Sannan aka taho ‘ya'yansa gabaki ɗaya guda bakwan nan, shida suka rasu. Aka haifa masa Alkasim ya rasu, aka haifa masa a Abdullahi ya rasu, Zainab, Ruqayya, Umu Kulsum duk suka rasu, Ibrahim ya rasu. Da aka ‘ya'yan nan bakwai sai zama saura ɗaya, ita ce Fatima. Sannan matansa da ya aura biyu daga ciki suka rasu, Zainab ta rasu, Khadija ta rasu. Sannan manyan zaratan ammominsa a Hamza, manyan sahabbansa na jikinsa 70 ya rasa a lokaci guda. Ya tura masu wa'azi mutum 70 lokaci guda aka yanka masa su gabaki ɗaya, ba wanda ya dawo da rai. Mutum 70 lokaci guda. Nan kuma a gabansa sahabbai 70 suka yi shahada. Wace irin jaraba kake so ka gani ta mutuwa fiye da wannan? Sadaka sai ya rage saura ya ɗaya ta rage masa a duniya, ita ce Fatima. Kuma Allah ya masa wahayi cewa zai riga ta rasuwa, da haka ita kaɗai za ta ga rasuwan mahaifi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke dukkan mutuwan nan gabaki ɗaya, ita kuma za ta ɗauke wannan gabaki ɗaya ita kaɗai, kuma mace. Kaga dole a tausaya mata. Saboda haka lokacin da, kamar yadda ya zo hadisi na Aisha cikin Sahihul Bukhari, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka kira masa ita. Da ta zo sai ya tare ta, ya zaunar da ita, tace tafiyar su iri ɗaya da manzon Allah. Sai manzo Allah ya mata raɗa a kunne, sai ta fashe da kuka. Nana Aisha dai bata san me aka yi ba, tana gefe. Ya sake mata raɗa a kunne, sai kuma ta yi dariya.
Sai abin ya ɗaure wa Nana Aisha, wanda ita ce malamanmu da take rawaito mana mai ke faruwa. Bata san me aka yi ba, sai ta samu Nana Fatima ta ce, "Ke wayya kuka yi da mahaifinku ne? Na ga ya miki raɗa kin yi dariya, ya miki raɗa kin yi kuka, me ya faru?" Ta ce, "Wannan sirri ne tsakanina da mahaifina." Sai bayan manzo Allah ya koma ga Allah, sai Nana Aisha ta tambayi Nana Fatima, "Wai me ya faru ne rannan?" Sai ta ce, "Yanzu to zan iya gaya miki. Wannan raɗa da ya min ta farko, ce min yayi lokacin komawarsa ga Allah ya kusa, don haka zai rasu ya banni, na yi haƙuri. To wannan abin sai na ji ya min nauyi, shine na kuka. Sai min raɗa ta biyu, ya ce, ba za ki amince, ba za ki ji daɗi a ce ke ce sarauniyar matan aljanna ba? So da an naɗa ki sarauniyar matan aljanna bisa wannan jarabawa da Allah miki ka ɗauki." Sai zama an naɗa ta sarauniyar matan aljanna. To kun ga wannan abin da ta ɗauke, ta cancanci a saka ta a cikin matan da suka samu wannan award ɗin.